Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka. Barkanmu kuma da kasancewa a cikin wani sabon shiri na musamman wanda insha Allahu ta'ala daga wannan tasha ta Fact Files TV za mu dinga kawo muku tare da masani akan labarin ƙasa da kuma sha'anin siyasar ƙasa da ƙasa ta duniya, wato Sa'id Aminu Sa'id, Sa'id Aminu Sa'id, masani daga nan Kano, wanda insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri da muka yi wa lakabi da "Idan baka san gari ba", da masu iya magana kan ce saurari daka. A yau za mu faro tattaunawan ne, wato sanin duka ga duk wani mai bibiyar al'amuran yau da kullum ya kwana da sanin cewa a duk lokacin da a yankin ƙasashen Turai aka yi maganar Rasha, wato wata ƙasa ce mai girman gaske ƙwarai da gaske, wadda kuma ta ratso hawa da sauka iri-iri, wanda kuma a halin yanzu ake ci gaba da wato gwabza yaƙi tsakanin ita waccan ƙasa ta Rasha da makwabciyarta ƙasar Ukraine, wanda kuma tarihi ya nuna da kuma tabbatar da cewa ita wato ainihin wannan ƙasa ta Ukraine ƙasa ce da ta fita daga jikin ita ƙasar Rasha. To amma sai gashi wani yanayi ya faru, yanzu gashi an zo ana ta gwabza yaƙi, duk da yake dai daga ɓangaren ita ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Vladimir Putin na ganin cewar wato wani atisaye ne na musamman sojojin ƙasar suke yi a can ita ƙasar ta Rasha, wato ƙasar ta Ukraine, bisa wani abu da ya kira ƙoƙarin kutse ko kuma shiga shar ba shanu da ita ƙasar Ukraine ke neman yi, wanda kuma da dukkan alamu zai kawo wa ita ƙasar Rasha gagarumar matsala. Muna tare da wanda kuma insha Allah za mu faro ne, wannan dai kamar wata shimfiɗa ce da muka faro wa shirin, amma za ma mu faro ne daga farko. Wai shin wace ce ma ƙasar Rasha? Yaushe ta samu? Me take da shi da har ƙasashen duniya, wato musamman in muka kalli ƙasashen yammacin duniya na Turawa, kusan a iya cewar dukkanin idanuwansu da sha'anin tafiyar wasu da batu na ƙasa da ƙasa da abin da yake na damuwarsu, zai wuya musamman ƙasar Amurka da ake ganin a matsayin jagora a duniya ta kowane ɓangare a halin yanzu, tamkar ba ta da wani mummunan mafarki da ya wuce ƙasar Rasha, sai kuma wadda ke biye mata ƙasar China. Kai tsaye bari in je ga Sa'id Aminu Sa'id. Kamar yadda na faɗa, za mu faro ne, shin wai idan aka ce ma ƙasar Rasha, wace ce ƙasar Rasha?
To Galadanci, a madadinka da kuma masu saurari ina ƙara yin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan katafaren shiri wanda kuka yi masa taken "Idan baka san gari ba saurari daka". To domin sanin ƙasar Rasha, kusan yadda tsari yake, muna farawa ne da jin a ina ma ƙasar take da zama, wato bigiranta ko kuma in ce muhallinta. To ƙasar Rasha dai ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa faɗi a duniya. Na ce faɗi ina nufin girma, domin a wani lokaci ma a fannin nazarin ilimin geography, wato nazartar gurare a duniya, muna kiranta ma transcontinental nation ko kuma transcontinental country, wato ƙasar da ta raba iyakokinta a tsakanin nahiyoyin duniya guda biyu ita kaɗai fa. Wani ɓangaren ta, ko in ce mafi yawanta, yana cikin nahiyar Asiya, nahiyar mafi faɗi da kuma yawan jama'a a duniya, wato Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Asiya da muke cewa. Sannan wani ɓangaren ta kuma, wato wani portion yanki na ƙasar Rasha, yana cikin ƙasar, wato ko in ce nahiyar Turai, domin dama ya san abin da ya raba ita nahiyar Turai ɗin da kuma Asiya ai carbin duwatsu ne da muke kiransu da suna Ural, wato Ural Mountain ko kuma mu ce musu Mountain Belt. To wannan duwatsun na Ural ai kaga a cikin ƙasar Rasha suke. To wannan dai ita ce ƙasar Rasha da inda take da matsugunni. Ta fuskar faɗi, aƙalla ƙasar Rasha tana da faɗin murabba'in kilomita 17,098,249, Galadanci. Kaga kenan a ƙididdiga idan za mu matsa abin, ta linka Najeriya aƙalla sau 19 faɗin ƙasa. Za ka ɗauki Najeriya ƙwarai ku a matsayinta na ƙasa ba, za ka tsoma Najeriya sau 19 a cikin ƙasar Rasha da kuma laƙume ta. Ta fuskar faɗi a daina ganin ta gaba ɗaya. Inda za a fahimci kuma faɗin ƙasar, ka san akwai abin da muke kira time zone, wato yanayin lokuta.
Motsi da rana take yi, tun da dama mun san akwai bambanci tsakanin dare da kuma yini tsakanin ƙasashen duniya. To a Rasha fa akwai inda yanzu gari ya waye a wani birni, a wani birni kuma a cikin dare suke. Wani birni a la'asar suke, wani kuma a magariba suke, wani ma yanzu gari zai waye. Duk a ƙasa guda ɗaya.
Wato wannan shi zai nuna yadda ta yi iyaka da ɓangarorin nan na wato ɓangaren Turai da
Ƙasar da kuma ɓangaren Asiya. Wannan ina faɗa girmanta ne domin jama'a su fahimci girma da kuma faɗinta. Kamar yadda na faɗa, ita ce ta ɗaya a faɗin ƙasa a duniya, ta fi kowace ƙasa faɗi. To a duk wannan faɗin fa da take da shiga ladanci, kaso 49 cikin 100 na wannan ƙasar gabaki ɗayan shi jeji ne. Mutum ba zai iya zama a gun ba saboda yanayin duhuwa da yanayin sanyi na kankara da ya rufe ta.
Tunda dama ƙasar kusan inda take magana kake yi ta wato yanayin kankara kusan ko da yaushe.
Yanayin Muna kiran yankin Arctic a ilimin geography. To a nan Allah ya tsugunar da ƙasar Rasha.
Wanda kuma ko in ce ma ai bincike ya nuna garin da ya fi kowanne sanyi a duniya kusan ai a cikin Rasha mai.
A cikin Rasha ke, wannan gaskiya ne. To sai mu tafi kuma yadda ƙasar ta samo asalinta ta fuskar siyasa da kuma zamantakewa, yadda al'umma suka samu kansu a cikin ƙasar Rasha. Galadanci, al'ummar Rashawa asalinsu mutanen Muscovy ne, wato Muscoviyawa ne wadda suka taso daga ƙasar Mongolia ta yanzu, wato kabilar Mongol. Sun samu kansu ne a ƙarni na 12, suka tattara a wannan guri sama da shekaru 200 suka yi suna yada zango a wannan guri har suka matse kansu suka zama ƙasa dunkulalliya, duk da a lokacin ba ƙasa za a ce ba, suka zama dai ɗan wani lardi kawai da jama'a suke rayuwa. Faɗi tashi, lokaci yana tafiya yana tafiya, har dai aka zo ƙarni na 16, a lokacin da shugaban ƙasar na farko, wato Peter na farko, ya gaya zai ya matse ƙasar ya mulke ta ko yankin ya mulke shi. Ya fara mulkarsa a 1982 zuwa 1725. Wannan shine lokacin da ya dinga faɗaɗa yawan ƙasar, yana shishiga gurare da wasu 'yan ƙabilu ƙanana da suke kewayensa, har da ya extending zuwa wannan katafaren ruwan na Baltic, wato Baltic Sea, da wani ɓangare ma na tekun Pacific duk ya mamaye su. Aka raɗa wa yankin suna Russian Empire, wato daular Rashawa tsura su kenan. Ta fuskar A wancan lokaci.
Wancan lokaci.
Haka tarihinsu ya kwaranyo a hankali a hankali, suna faɗi tashi, suna janyo gurare, suna haɗe su, har sai sanda wasu suka fara kawo musu hari, ya zama na cewa tana so ta faɗaɗa iyakarta da wani yanki na wato nahiyar Asiya. Sun gwabza yaƙi tsakaninsu da Japanawa, wato a Russo Japanese War da aka yi a 1904 zuwa 1905, wadda a 1905 ɗin ne ma ya kawo juyin juya halin Rashawa da kuma Japanawa. Rasha ta faɗi a wannan juyin juya hali, kasancewar Japan, wato Japanawa, a wancan lokaci sun samu goyon bayan manyan ƙasashe ko lardodi 'yan uwansa da suke kusa da su. To haka dai Rashin ta ci gaba da samun rashin nasara, aka ma ƙara yin nasara a kanta a yaƙin duniya na farko wanda aka fara shi a 1939 aka gama shi a 1940s. To ma'ana wato farko farkon ƙarni na 18 kenan ko kuma tsakiya tsakiyarsa. Rasha ta samu kanta a ƙarƙashin mulkin Vladimir Lenin, wato reform da aka samu na farko wanda ya kafa tarayyar Soviet a 1922. Domin an kafa tarayyar Soviet wadda za ta mamaye wani ɓangare na gabashin Turai da wani ɓangare na arewacin Asiya, ta haɗe shi a matsayin inda za ta mulke shi, ta ba shi suna wato USSR, wato Union of Soviet Socialist Republic, wato dai tarayyar Soviet kamar yadda aka sani. Vladimir Lenin, wato shugabanta na wancan lokaci, shine ya assasa wannan katafariyar daula ta tarayyar Soviet. Tarayyar Soviet ta yi nasara a yaƙin duniya na biyu, Galadanci, inda ta mutsike ƙasar Germany, wato ƙasar Jamus, a yaƙin duniya na biyu wanda an gwabza shi a wani gari da ake kiransa da suna Stalingrad. Akwai katafaren masani, ko in ce babban sojan wanda suke ji da shi, ana kiran shi Vasily Zaitsev, wanda kusan shine ya hallaka manyan dakaru na ita jam'iyyar Nazi da suke wakiltar Germany a wannan yaƙin. To wannan
Aka wannan fafatawa.
Fafatawa a yaƙin duniya na biyu. To wannan zai nuna maka irin nasarar da Rasha ta samu a matsayinta na tarayyar Soviet. Na faɗi adadin shekarun da ta tana mulkar waɗannan wuraren a duniya. Ta fara mulkarsa a 1922, wato 1922, ba ta sake su ba, Galadanci, sai 1991, wato 91 kenan. Kaga shekaru 69 kenan cif in ka lissafa ta tana mulkar waɗancan ƙasashen wajen su 14. Daga baya a lokacin Mikhail Gorbachev, a ƙoƙarinsa na ya kwaskware tsarin kwaminisanci, sai kuma ƙasar ta zama ta faɗa hannun wato 'yan juyin juya hali, har da ya zama na cewar an ɓaɓɓalla ta, ta yaye ƙasashe 14.
Sannan Rashan a karan kanta Suke cikinta, wanda ƙasar Ukraine ɗin da ta zama topic a yau da ake yaƙi tsakaninta da Rasha, za mu zo ka ji cewa tana cikin wayancan ƙasashen guda 14 da ita Rashan ta yaye su a wancan shekara ta 1991.
Wanda a da suke cikinta. 14 Wato kamar suna kallon ta wani ɓangare ne ma na cikin Da mutanensu da yanayin ɗabi'unsu da al'adunsu.
Wani ɓangare na jikinsu. Da al'adu da zamantakewa, har harshe, ƙarfin tattalin arziki da siyasa, komai nasu iri ɗaya, sun mutsike sun zama guda ɗaya.
Ma da suke magana.
To sai a shekara ta 2000 ne da shugaban nan nata na yanzu Vladimir Putin ya hau mulki.
Kafin mu zo ga wannan misali, duk da na san ba sabon abu ba ne ga masu sauraro.
Haka.
Za mu so ka ɗan ƙare mana bayani, in aka ce wai shi tsarin kwaminisanci ɗin nan, me ake nufi?
To tsarin kwaminisanci, ka san tsarin duniya ana magana tsari ne guda biyu, ko dai ya zama capitalist, wato capitalism, ko kuma ya zama socialism. To wannan socialism ɗin shine wanda ƙasar Rasha take amfani da shi. Mulki ne kusan zaka iya cewa irin na gurguzu, wato komai a ɗaure yake a wuyan gwamnati, yadda hukuma ta dama to fa haka za a sha. Saɓanin tsari irin na wato jari hujja.
In na fahimce ka, ba maganar cewar wane mai kuɗi ne ko ma wane ya mallaki motoci 10 ko 20 ko 100, ko kuma a ce wane shi ya fi kowa kuɗi a ƙasa.
Babu wannan tsarin a tsarin kwaminisanci. Komai na hukuma ne.
Shine irin wanda ita ƙasar Rasha take
A kansa take, a kansa kuma aka gina tattalin arziki, a kansa kuma ta ƙarfi, kuma a kan shi ma aka santa da duk sauran ƙasashen nan guda 14 da za mu lissafo su a nan gaba, wadda ta yi musu mulki a matsayin ta na tarayyar Soviet. To idan mun dawo bayanin mu na ƙarshe ƙarshe, wace ce ƙasar da inda aka ta samu kanta a shekara ta 2000? Kamar yadda na faɗa, sai shugabanta na yanzu wato Vladimir Putin ya ɗare kan mulki, wanda shahararren masanin tsaro ne, an sha fama da shi a lokacin da tarayyar ta karye, domin ya ma dinga kiran waɗanda suka kitsa karyewar tarayyar a matsayin kawai ma 'yan ta'adda wadda ba sa kishin ƙasar Rasha. Dole ne ta dawo da martabarta, ko da bata ci gaba da mulkar wa'yancan ƙasashen su 14 ba, amma dai ta ci gaba da zama jagaba kuma uwar gayya a duniya mai faɗar yadda za a yi kuma dole a yi.
14. Kamar yadda a waɗancan shekaru na baya da suka gabata take yi kenan.
Take yi.